Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa kashi na 20. A zafafa ya kira sunana. Zainaba! Ba ɗauke idona daga hannun matashin ba, domin gani nake idan na ɗauke komai ma zai iya canza min. Cikin rawan murya na ce kamar na gane mai hannun na abe ne. Kai tsaye ya ce min to. Na limshe idona da har sun sauya kala, sannan na buɗe su tar, na fara kallon shi tun daga sama har ƙasa. Wallahi siffar da zatin irin na mutumin da na iske a ɗaki lokacin da na kai kuɗin fansar Ma'u. Na kalli abena a karo na biyu ina faɗin na gane shi, duk da lokacin fuskar shi a rufe take, amma hannun shi a buɗe yake, kamar shi ne wanda suka sace Ma'u. Matashin dai bai ce min komai ba, sai ya duka ya ɗauki kwalin kamar bai san abin da nake faɗi ba. Fuskar shi babu alamun fargaba ko mamaki. Zainabu, ba na son sakarci, ki koma gida. Abena ya daka min tsawa. Wallahi kamar shi. Zainaba! Na katse shi da sauri. Shi ma wancan yatsunsa shida ne kamar wannan, sannan da zobe. Wannan karan cikin tsawa sosai ya umarce ni da in koma ciki ko ya ɓata min rai. Ta yaya daga ganin mutum zan fara sambatu kamar mahaukaciya? Matashin ya kalle ni cikin halin ko in kula, ya ce anything sir? Ya girgiza mishi kai. No, you can go. Ya wuce abin shi. Na yi tsalle zan bi shi, amma ya fuske hannuna da ƙarfi yana min masifa. Bai sake ni ba sai da muka shiga sashe na. Look, me ke damunki? Ya saki hannuna da ƙarfi yana fuskanta ta. Na faɗi da basa kujera tare da dafe kaina da hannayena biyu, yana fitar da wani irin numfashi. Har ga Allah ina da tabbacin abin da nake faɗi. Ki magana mana! Na kalle shi ido na tab da hawaye ina faɗin wallahi shi ne suka sace Ma'u. Ƙarya kike yi gaskiya. Wallahi kuwa. Na furta a raunane. Ya zauna a gefe na tare da janyo hannuna ya ɗora akan cinyar shi yana faɗin wai da gaske kike maganan nan? Na gyaɗa kai. Sai ya saki lallausan murmushi ya ce to ba shi ba ne. Wannan duka jiya ya dawo daga Cairo. Kuma shekarar shi 6 a can. Idan biki yadda ba, to bari in gwada miki wani abu. Ya fiddo wayar shi yana latse-latse, sannan ya hasko min wasu hotuna da ban mai da hankali na gare su ba. Kafin ya ci gaba da faɗin kuma banda abinki ma, mutum ɗaya aka ma zobe ɗaya Zainaba. Yatsun shida fa. Ya ƙura min ido yana tambaya shi ne kaɗai mutumin da yake da shi? Ni ma na ƙura mishi ido ina nazartar maganganun shi. Har ga Allah ban yarda da ko ɗaya ba, kuma shi kanshi ma sai ya zama abin zargi a gare ni. Na limshe ido ina tunano wasu abubuwa da suka faru a baya, yayin da ya miƙe cikin halin ko in kula yana faɗin banda fitina da neman bala'i, daga ganin mutum sai ki kira shi da ɗan kidnapping? In ya kai ki kotu kuma ki yi yaya? Ni dai ban ce mishi komai ba. Yana fita daga ɓangaren na saka mukulli, sannan na koma kan gado na soma binciken kayan shi. Sai dai ban samu komai ba sai tarin kuɗaɗe. Na koma tsakiyar falon na kira lambar yaya Abba, cikin rashin sa'a a kashe. Da haka na sa lambar yaya Mu'allim da yake tun ina gida na haddace ta a kai. Na fara tura mishi da ɗan guntun message sanin baya ɗaukar baƙuwar lamba. Zainaba ce, don Allah ka kira ni. Message ɗin na shiga sai ga kiran shi. Daga muryar shi na gane yayi tsammanin wani abin ne ya faru. Dan maimakon ya amsa gaisuwata sai ya hau tambayar lafiya? Me ke faruwa? Na ja iska na furzar a lokaci guda tare da lamshe idona ina faɗin lafiya lau yaya Mu'allim. Kin tabbata? Na gyaɗa kai kamar yana kallo na yayin da hawaye suka soma ambaliya a fuskata. Zainaba. Na'am. Na furta muryata na rawa. Menene? Na fashe da kuka ina faɗin ya Mu'allim. Na ga ɗaya daga cikin waɗanda suka sace Ma'u. A ina Zainaba? Ya zo gun abe na guwa, amma da na faɗa mishi sai ya ce min wai ba haka ba ne, kuma wallahi shi ne, na tabbata. Ya aka kika gane shi? Kin ga fuskar shi ne a lokacin? A take na zayyane mishi komai. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce min in kwantar da hankalina, mu bi abin a sannu, saboda yanzu ba mu da wata shaida ko hujja da za ta tabbatar da abin da na faɗa. Hannu da zobe bai isa ya tabbatar ba, amma in saka idanuna a duk wani motsi na Abenaguwa, sannan in nuna mishi na yarda da abin da ya faɗa, kan na sake tayar mishi da magana. Ya bani shawarwari sosai da suka kwantar min da hankali suka sa min nutsuwa. Bayan ma mun yi ban kwana ne yake tambaya ya zama auren namu. Kai tsaye na ce babu daɗi. Me ya hana shi?
Kamar na ce mashi abin yara gare shi, amma sai na kasa. Na yi shiru ina kallon ƙasa. Ki ci gaba da addu'a, Allah ya ka miki mafita ta alkhairi. Na ce, insha Allah. Idan dukiyarku ta da a saka sunanki? Sai na ji tambayar wani bambarakwai. Da haka na tambaye shi, ban gane ba. Zan miki bayani daga baya, ki bani amsa ta yanzu. Sunan yaya Abba. To, bai jira mai zance bai yanke wayar, yayin da ya bani ina ta jujjuya zancen shi. Sam na kasa gane ina ya dosa, wace irin dukiya yake magana a kai. Kamar yadda Samha ta yi alkawari, haka kuma ta cika shi. Ta ɗauki takardun har gidan ya Mu'allim, ta kira wayar shi ya fito. Ganinta da akwatin ƙarfen yasa ya ce ta shigo gidan. Wani uban daɗi ya kashe ta, ta bi bayan shi a tsakiyar madaidaicin falon shi. Yayin da ya nuna mata kujera, fuskar shi a ɗauke da lallausan murmushi, ya ce zauna mana. Ita ma murmushin ta saki, ta ɗosa na mazaunanta ta zauna, ta aje akwatin a ƙasa. Ya ƙarasa kusa da firij ya buɗe ya ɗauko mata goran ruwa da exotic, ya dawo ya miƙa mata yana faɗin, ban ɗauka za ki cika alƙawarin ki ba. Ta murmusa ta ce saboda baka yarda ina son ka ba? Shi ma ya murmushi, ai yanzu na yarda. Ta sako ƙasa ta tsuguna, ta buɗe akwatin tana faɗin duk wani sirrin Dad yana cikin nan. A tare suka ɗaga akwatin. Daga takardu sai wata ‘yar ƙaramar jaka cike da kuɗaɗen Amerika. Ya hau duba takardun ɗaya bayan ɗaya, lokaci guda na lallausan murmushi ya subuce mishi, ganin asalin tsofaffin takardun kadarorin Haisam wanda su Zainaba suka ci gado, da kuma sababbi da aka sauya da sunan Sufiyan. Ya ɗago ido sama yana godiya ga Allah, domin baya buƙatar yin wasu wahalhalu. A wani ɓangare kuma, mamakin wawanci da sakaci irin na Sufiyan yake, domin da a ce yana da wayo, da bai yi da kwan tsofaffin takardun ba. Sama ce ta katse shi ta hanyar faɗin shi kuma dar ko ina ya samu dola haka? Duka ka ɗauka ya Abubakar. Ɗan murmushi yayi, ya sa hannu zai rufe takardun, sai ya ga baƙin tsimma a gefe ɗaya, yayin da ya ji zuciyar shi ta azazzala shi da son ganin abin da ke ciki. Da haka ya kai hannu ya ɗauko tsimma. A lokacin da Sama ke tambaya shi meye wannan? Sai mun buɗa tukunna. Ya sa hannu ya kwance tsimma, yayin da wata baƙar kwalba ta bayyana. Jikin shi har rawa yake, ya miƙe ya fita waje. Ya buga kwalbar da ƙasa ta wargaje. A take ya ja da baya da addu'a a leɓen shi. Ganin wani irin tararen baƙin hayaƙi na fita daga kwalba. A daidai lokacin Sama ta fito, hayaƙin ya daki fuskarta. Ta yi baya ta dafe bango tare da rantsa idanta. Bai bi ta kanta ba, ya duƙa zuba dunƙulallen baƙin jinin da ke caccake da allurai ido da kuma gashin jikin ɗan adam da ya bayyana daga cikin kwalba. Bai tsaya tunanin komai ba, ya tattara abubuwan ya samo leda ya saka, sannan ya kalli Sama yana faɗin zo ki fita, ni ma fita zan yi. Ya miƙa mata jakarta. Bata ce komai ba ta amsa, sai dai maimakon ta fita, sai ta ciro wayarta ta yi dialing number Sufiyan. Yana ɗauka ta soma faɗin kana ina, ina so in ganka sweetheart, yanzu please. Ganin Sama za ta ɓata mishi lokaci ya sa ya ja gefen hijabinta da ƙarfi yana faɗin zo ki fita please. Yana lura da irin kallon rainin wayan da take mishi, amma da yake ba ta ita yake ba, ya ja ta har ƙofar gidan, sannan ya rufe gidan shi ya bar ta a nan. Tana kallon shi ya hau mashin ya tafi abin shi, sannan ita ma ta shiga motar ta zuciyarta a cunkushe. A lokacin da ta isa gidan, ta iske Nafisa sun dawo daga gurin Zainaba. Sufiyan na baje akan doguwar kujera ya ɗage rigar shi sama. Yana fitar da numfashi sama-sama yayin da yake faɗin amma dai matan nan an yi ‘yar iska wallahi. Dole ma a tasar mata tsaye. Ita ko Nafisa raɗaɗin jikinta ne ya ishe ta. Banda jujjuyar da kai babu abin da take. Ta kwaye zaninta har cinya, tana hura inda karen ya cije ta. Idanunta cike da ƙwalla. Ita fa ba wai cizon ne kaɗai damuwarta ba. A'a, har da dariyar iya shegen da Zainaba ta kira ta tana yi. Wai cizon sosai? Sufiyan ya tambaya tare da ɗago kanshi yana kallon gurin. Ta gyaɗa kai tana cije leɓe. Ganin jinin da ke fita ya sa ta miƙe da kyar ta shiga toilet ta wanko gurin. Sannan ta fito tana faɗan ka tashi mu tafi asibiti don Allah. Wallahi gurin zafi yake min. Sannan jinin ya ƙi tsayawa. Gaskiya a'a, ai ba akan ki kaɗai zai lalace ba. Ta tsinkaye Sama tana faɗi daga bakin ƙofa. Da yake ta rashin kunya da ta mata jiya, ta yi niyyar fita harkarta, sai ta yi kamar bata ji ta ba. Ta ɗauke kai gefe ɗaya, ta nufi firij ta ɗauko ruwa za ta sha. Sai dai kalaman Samhan ne ya sa ta tsaya daga shan ruwan da take niyya tana kallon ta cike da mamaki. To wai bata san hanyar asibiti ba ne sweetheart? Ni dai gaskiya ba za ka kai ta ba. Ni ma ina buƙatar ganin ka.
Kuma ai ba ita kaɗai ke da haƙƙi a kanka ba. Ta ƙarasa magana a shagwaɓe tana turo baki. Ba Nafisar ba, shi kanshi Sufiyan ɗin mamakin ta ya kama shi. Ya tsira mata ido babu ko ƙyaftawa, domin a iya sanin shi, gaba take da su su duka, kuma babu wani mutunci bare kyautata a tsakaninsu, sai ma rashin kunya. Yanzu kuma sai ga har da kira wai ta yi missing ɗin shi, sannan kuma ta da tana wasu ‘yan maganganu. Bai san lokacin da Sama ta ƙaraso kusa da shi ba, sai saukan dukan wasa da ya ji a ƙirjin shi tana faɗin, "Ni ka daina kallo na, ko in tsone maka ido." Ta yi wani farfari da ido. "Yaushe kika gama fushin?" Ya tambaya yana kallonta, duk jikin shi a mace. Ta turo baki tare da mai da kai ƙasa, sannan ta ce, "Ni ba fushi nake ba." "To me kike?" Ta saki murmushi ta ce, "Babu." Ganin abin na kama da na 'yan novel, ya sa Nafisa dakatar da ita ta hanyar cewa Sufiyan ɗin, "Tashi mu je please." A zafafa Sama ta bata amsa, "Ba fa inda zai je malama." Ranta ya so mu ɓaci. Ganin Sama na neman wuce gona da iri, ta nuna ta da yatsa ta ce, "Sama, ki shiga hankalinki wallahi. Kar ki ga ina ƙyale ki nemi ki mai da ni wata sakarya." Sufiyan ya dakatar da ita. "Ya isa haka Nafisa, dan Allah. Ka bar ta ta yi dad, daidai nake da ita. Kuma wallahi asibiti ba za a je ba. Sai dai ko idan ita za ka zaɓa." Sama ta faɗi cike da fitsara. Tsabar mamaki ya sa Nafisa ta yi shiru ta zuba mata ido, yayin da ƙwalla ta cika mata ido. Idan Sama ta mata wani abu, sai ta ga kamar bata cancanci hakan daga gare ta ba, domin ta riƙe ta tsakani da Allah, ta fifita ta fiye da ‘ya'yanta. Bata sake daskarewa da al'amarinsu ba, sai da ta tsinkaye Sufiyan ɗin na faɗin, "Ki je ke kaɗai Nafisa, ko me kenan sai ki mun waya." Yan ƙwallon da take dannewa suka subuto, cikin rawar murya ta ce, "Saboda ‘yarka ta ce ba za ka je ba?" Ya girgiza kai da sauri ya ce, "A'a wallahi, kawai dai." Sama ta katse shi, "Eh, ko ban isa ba?" Ta zuba Nafisa ido. Takaicinsu ya sa ta fige hijabinta da jikarta da ke falon, ta fice tana share ‘yar ƙwallo da ke kwance a fuskarta. Ta san Sufiyan na son ‘yarsa, kuma yana fifita ta fiye da komai a rayuwar shi. Amma bata ɗauka ‘yar tashi za ta ci mutuncinta ba, sannan ta nuna mata bata isa ba a gaban shi kuma ya ƙyale ta. Bayan ita ba haka take mishi ba. Tana tsare mishi mutuncin shi ko da bayan idon shi ne. Bata yi nisa da gidan ba ta ji wani irin jiri ya ɗebe ta. Ta dafe kanta da hannunta na dama tare da jan ƙafa da kyar, ta matsa jikin wata 'yar bishiyar mangwaro, ta jingina bayanta a jiki. Ta limshe idonta tana jin gabanta na dukan uku uku, sai ka ce wacce ta ga wani tashin hankali. Lokaci guda kuma ta ji wani irin sanyi na ratsa dukkanin ilahirin jikinta. Sai kuma jikinta ya ɗauki rawa kyaf kyaf kyaf. Da kyar ta lalubo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta yafa a bakinta. Idonta a rufe, sai da ta ɗauki kusan minti 20 a gurin, sannan ta soma jin jikinta na komawa daidai. Sai dai kuma wani irin ciwon kai ya mata diran mikiya lokaci guda, kamar kan zai rabe biyu. A tilas ta zauna a gefen icen, ta dafe kan da hannu biyu, har zuwa lokacin da ya fara sauƙi, sannan ta miƙe jikinta babu ƙwari, ta soma jefa ƙafarta kamar mai koyon tafiya. Maimakon ta wuce asibitin, sai ta tare mai mashin ta haye, ta nufi tsohon gidansu Zainab kai tsaye. Tana shiga gidan ta soma ƙwala musu kira. "Zainaba! Ma'u! Abba! Kuna ina?" Sai dai wayan, babu su babu alamunsu. Hankalin ta yi masifar tashi. Ta da zaure ta tura ƙofar ɗakin Abba, shi ma wayan babu komai. Ta fito da gudu ta nufi maƙwabtansu. Su ma ɗin ba sa nan. Ta dawo gida ta shiga binciken gidan da ya mata kama da an daɗe babu kowa a ciki. Kamar wata mahaukaciya ta ci gaba da magana ita kaɗai. "Su kam ina suka shiga? Zainaba! Wai kuna ina ne? Allah ya sa tare da Asma kuka tafi. Wai me yasa nake jin kamar na daɗe bana tare da ku? Me yasa nake jin kaina wani iri?" Ta hau goge ƙwallo da ke mata ambaliya a fuska. Ta daɗe a zaune amma shiru-shiru babu wanda ya shigo cikinsu. Da haka ta fiddo wayarta daga cikin jaka. Ta tabbatar ba za ta rasa lambar Zainab ko ta Abba a ciki ba. Ta hau duba contact ɗinta tana neman lambar da ta yi saving da my love, amma bata gani ba. Happiness ma bata gani ba. Can ta ci karo da sweetheart. Cikin zumuɗi ta yi dialing ɗin namba, amma sai ta ji muryar namiji. Da haka ta yanke ta hau duba my daughter, shi ma dai babu. Duk irin sunaye masu daɗi da ta yi tsammanin ta yi saving number Zainab da shi ko Abba, babu. Sai bebin da ta gani. Jikinta har rawa yake ta kira, shi ma Samha ta ɗauka. Ta yi saurin yankewa jin ba muryar Zainaba ba ce. Har za ta aje wayar sai ta ga wata namba da aka kira ta da ita da safe an rubuta ana ce. Samun kanta ta yi da shiga cikin namba, Yayin da ta yi tozali da message da suka tabbatar mata da Zainaba ce, sai ta ji hawaye masu ɗumin gaske sun gangaro mata. Do message ɗin sun nuna kamar akwai wani abu mara daɗi a tsakaninsu. Ta yi saurin share su baki ɗaya ba tare da ta ƙarasa karanta ba, sannan ta yi saurin editing ɗin namba da sunan ‘yata. Ta kira jikinta har rawa yake, yayin da hawayenta da ke gangara suka gagara tsayawa a idonta. Kira biyar sannan aka ɗauka. Wata ajiyar zuciya ta subuce mata jin sallamar Zainaba. Ba ta amsa ba, ta kira sunana cikin rawan murya da shauƙin da tun bayan da Abba ya rasu ban ƙara jinta a gare ta ba. Zainab, har ga Allah ban kawo so ba ne ko kewa. Ne kam daga yanayin da na ji muryar tata, na san ba lafiya ba. Ko dai wani abu take buƙata, ko kuma wani tugun suka shirya min. Da haka na ɓatar ina faɗin, ya kuma aka yi? Zainabu, kuna ina? Mamaki ya kama ni. Shin ta tana da ya Abba ne ko ya aka yi? Baya ba fallasa na ce, kin fi kowa sanin inda muke mamana. Neman me kike mana? Kai tsaye ta ce, ina son ganin ku Zainaba. Na zo ina nan ina jiran ku. Ina jin kamar na kwashi. Na katse ta ta hanyar kwashiya da dariya ina faɗin, ya isa haka nan dan Allah. Ki faɗi dai gaskiya. Domin ba na miki fatan ranar da zaki ji haka. Saboda wallahi azim ba za ki gan mu ba mamana. Mun miki nisan da har abada ba za ki iya hango mu ba. Bare ki zo gare mu. Kawai ki faɗi dalilin kiran naki ko na kashe wayata. Zainaba ta fashe da kuka. Na hangame baki cike da mamaki. A raina ina jinjina sabon munafincin da ta koyo daga Sufyan. Wai kuka. To na menene? Na ga dai ko mutuwar ita bata sa ta kuka ba. Bare dan tana son ganin mu. To mu ɗin banza? Da haka na yanke kiran sannan na kashe wayata gaba ɗaya tare da kifa kaina akan cinyata ina mamakin kukan da take yi da kuma kalamanta. Na san dai wani abin suke shirin yi min, kuma wallahi a banza. Ba kuka ba, ko mutuwa mama za ta yi, ba na jin zan yi asara hawayena, domin kasanta a ciki tuni ya ƙare. Ita kam da ta kira ta ji a kashe, sai hankalinta ya ƙara tashi. Ta shiga ɗakinta, ta ga jakar bako da ƙura a rufe, ta buɗe ta ɗauko ɗan kwalin ta tabbatar nawa ne. Ta ɗaure ƙafarta da shi da ke mata ciwo. A yanzu ba ta asibiti take ba, babban burinta ta san ina 'ya'yanta suke. Ta share ƙwalla tana kallon ɗakin. Ta san lokacin da Baba Sani ya ce su dawo nan kafin a gama gyaran wancan. Amma har ga Allah daga lokacin bata kuma sanin wani abu ba. Ganin tunane-tunanen ba za su yi mata ba, ya sa ta fice daga gidan. Ta sake tare mashin ta nufi gidan Baba Sani, sanin nan ne kaɗai za ta iya iske 'ya'yanta. A harabar gidan ta iske yaya Ali yana shan sigari. Ya washe baki yana faɗin, mama Nafisa tamu ta mutunci. Tunda dai kuka zare zaren sai gani yayi wuya ko? Yau ke ce a gidan? Kallo ɗaya ta yi mishi ta watsar tana tambayar shi Zainaba na ciki? Ya kalle ta da mamaki ce, wace Zainaba kuma? Zainab, Asma'u, Abba mana. Na je wancan gidan ba sa nan. Ta ba shi amsa a gaggauce. Amma shaye-shaye kika fara ko? Me kake faɗi haka? Ya kwashe da dariya na faɗin, banda kin fara shaye-shaye mama Nafisa, ta ya zaki zo kina tambayar Zainab bayan kin fi kowa sanin inda take? Sannan ma saboda kayan mayan waɗanda suka yi expire kika sha, har da ma'u da kika riga da kika san komai. Abba kuma ai ya shiga bariki ina ga. Ta ƙarasa kusa da shi jikinta har rawa yake tana faɗin, ban san komai ba wallahi. Don Allah ka min bayani Aliyu. Ina ‘'ya'yana? Ya kalle ta shekeke yana faɗin, gaskiya a buge kike. Ta riƙe gefen rigar shi, jikinta na rawa. Allah Aliyu! Ya kafe ta da ido na ‘yan sakanni, kafin ya janye rigarsa yana faɗin, cika ni da Allah. Bayanin me zan miki? Zainabu dai ai tana gidan Oga a Benaguwa ko? Waye haka? Me take a can? To Asma'u kuma fa? Wannan karin dogon tsaki ya ja yana faɗin, ke ni ba na sa rainin wayo. Wace Asma'un kike magana? Banda wadda kuka sa aka kashe. Wai, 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 tarƙa shi. To wannan idan ta tashi me za ta fara tunani? Daga bacci ta farka? Mutuwa ta ta dawo? Me yake faruwa da ita? Lallai da akwai ruɗani. Sai dai bayan warwarewa al'amura, me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.